Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yanda ake tura musu request na register bayan ka buɗe account. Da farko, in za ka buɗe account ɗin, idan ka tashi rubuta sunan mutum, idan sunansa kamar Ibrahim Yakubu Abdullahi, to ka sa Ibrahim Yakubu Abdullahi, Abdullahi ya zo a ƙarshe. Za ka ga wani a cikin national ID card ɗinsa sunan kaka ne a sama ko sunan baba, to kar kai la'akari da wannan, kawai kai ka sa sunan mutum, ka sa sunan babansa, a ƙarshe ka sa sunan kakansa. Sannan yadda ake yi, idan ka zo za ka yi mai KYC, in ka shiga KYC na BVN, za ka ga yayi normal. To abin da za ka yi kuma duk da haka, ka dinga duba shekarun mutum na BVN. Idan za ka duba shekarun mutum na BVN, za ka sa *H9H#. Za ka danna lamba 6. Za ka danna open account with BVN. Sai ka sa BVN ɗin mutum. Already so wannan bai ba. Amma kana son haka, za ga BVN ɗin mutum ya fito. So idan BVN ɗin mutum ya fito, za ga date of birth ɗinsa. In ka tashi yin verification ɗinka na address, wannan date of birth ɗin shi ya kamata mutum ka saka. Sannan idan ka tashi wajen address, idan za ka saka, ka duba ka gani wane address ne a jikin national ID card ɗin mutum, shi za ka saka. Lambobin da ka gani a jikin national ID card ɗin mutum, ko ya ce lamba kaza kaza, haka za ka rubuta shi, local government da kuma area unguwarsa. So in ka tashi nan ID, idan ka tashi za ka ɗauke shi. In ka sa national ID card da waye da waye, in ka tashi za ka ɗauka. A misali za ka ɗau hoton. Let's assume wannan shine national ID card. So ba za ka ɗauke shi haka kusa da kusa ba. Haka za ka yi, ka ɗaga shi sama. Haka, you see? Ka ɗaga shi sama sai ka ɗauka. Yanzu haka na ɗauka, in ka tashi za ka danna OK. So za ka suna maka ne za ka gyara shi, sai ka gyara shi haka. Ya zama yana tsakiya. Saboda idan ka ɗauke shi kusa da kusa, kai haka. A misali like this, ka ɗauke shi kusa da kusa. Idan ka tashi gyara shi, ba lallai ya fito duka ba. Ka gani? Saboda su iya wannan ɗin nasu, za ka ga wani waje ya yanke. Ba dan dai wannan ma dai a ƙaramar takarda ce, amma national ID card ne za ka ga ya yanke, ba lallai ya fito duka ba. So sai ka ɗan ɗaga shi sama, ka ɗauka. Ka ɗauke shi like this, ka ɗauke shi haka. Kuma sannan idan kai submitting haka, like haka ka yi submitting, ba a fita. Za ka jira ka ba su 'yan mintuna, kar ka fita daga ciki, ka jira ka ba su 'yan mintuna. In dai ganin wajen sun sa maka complete, to za ka iya requesting ɗin kati. Idan nan wajen ba su sa maka complete ba, to ba za ka taɓa iya requesting ɗin kati ba. Wannan shine, sai dole nan wajen ya sa ma complete, sannan za ka requesting ɗin kati. Don haka idan ka tura, ka ga ya sa verification fail. To idan ka tura, ka ɗan jira. Ka ɗan jira, kar ka fita daga wajen. Sannan idan ka saka, especially ace mutum yana da voters card ko national ID card, in dai ya sama verification fail ɗin nan, idan national ID card ka saka, to kana sa voters card insha Allah za su karɓa. Yawancin kaga ba su karɓa ba, ko dai sunanka ba daidai, sunan BVN ɗin mutum da sunan da yake jikin national ID card ɗin ba daidai ba ne ba. So in dai aka samu wannan canji na suna, ba su karɓa ba. Don haka yasa in za ka tashi sa sunan mutum, ka sa shi in series a wajen register ɗin Paga ɗin. BVN ɗinsa, ka duba ga sunan da yake BVN ɗinsa shi yake kan national ID card ɗinsa. So in dai kai wannan, shikenan, in Allah ya yarda za ka ga wannan ɗinka yayi, za ka ga request ɗin ATM ɗinka yayi. Sannan wasu za su ce ai sun ba su damar yin requesting, kamar wannan gashi sun ba shi damar yin request ɗin ATM, amma fa ba zai ba, because Ko da da kuɗi a ciki kana yi, za su yi maka ai ID ɗinka bai yi verify ba. So yanda za ka yi kuma ka gane cewa ID ɗinka ya verify, ko da daga baya ka riga ka gama rijista, za ka shiga nan wancan wajen mai uku uku, za ka shiga account setting, za ka shiga wannan wajen level 2 ɗin nan, ga account level, level 2, za ka taɓa wajen question mark ɗin nan, sai ka shiga upgrade your account, sai ka shiga ID verify BVN. Yayi verify, gashi nan bai ba. In kuma ma bai ba, za ka sun sama under review. In dai suka kama sa maka under review a nan wajen, to bai ba. So da wasu suna cewa a nan wajen suka shiga za ga sun sa maka under review a nan wajen. To ko da sun sa maka under review a nan wajen, in dai baka shiga can ba, za ga ko wa'inda suka request ɗin kati nan wajen akwai under review already na wanda za su kai ka tier 3. To in dai wannan level 2 ɗin nan ake buƙata, in dai nan bai sa verification complete ba, so request ɗin kati ba zai ba. Na gode. Sunana Khalil Yakubu Abdullahi. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun samu bayanai, insha Allah za mu dinga sanar da ku. Sannan ga wanda suke da virtual card, za ga 1024 shine years in expire ɗinmu, amma yanzu saboda sun yi sabo ya koma 1023. Duk wanda yake da 1024 za su ga sun zai ga sun ɗauke masa a CVV ɗinsa, ba CVV. To abinda za ka yi kawai, in ka tashi za ka create CVV guda uku. In kai create CVV guda uku ka saka, katin ka zai wuce. Na gode.